Ya halatta matarsa ya ɗauki gabansa ya sa a bakinta, ma'ana ta yi sakin ɗinsa ya ji daɗi ta hanyar haka a madadin saduwa, ko wani lokacin ya sadu da ita, wani lokacin ya sa gabansa a bakinta, bai halatta ba. Tunda Ubangiji ya ce fatu harsakum annashi'tum, ku je gonakinku ta inda kuka so, ma'ana ko a kwance ko a tsaye, amma ta kafar da Allah ya shar'anta. Idan ka fahimci wannan, wato hikimar kamanta su da gona din, a gona ba ana zuwa a yi shuka a sa iri ba? To haka wajen saduwa ma ba ana sa iri ba? A gona an sa shuka na wake, na dawa, na masara, anan an sa iri wato wanda yake za a samu ɗa, wanda Allah ya kaddarta wannan hanyar ce za a samu. To wannan irin a madadin ka sa shi ta inda ya kamata, sai ka je ka sa shi ta baki, ba ya zama shirme ba, ya ma zama ƙazanta. Wannan koyi ne da al'ada ta arna, da haka bai dace mu yi wannan ba. Ko da wai ka ce kai kana jin daɗin hakan, ko matar ta ce tana jin daɗin hakan, cikas ne aka samu a cikin zukatanku, sun samu rashin lafiya ta yadda har suka ji daɗin abin da bai kamata a ji daɗin sa ba. Inda zuciyanku lafiya lau suke, an magance su da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, da kun gane hakan cuta ne. Ina fata an fahimta. To kaga ya kamata wato mu kaucewa abubuwa. Ku yi haƙuri idan na bayyana abubuwa haka da yawa. Haka nassin ayar ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum, matayanku gonakinku ne, fa'atu harsakum, to ku zakke wa gonakinku annashi'tum ta inda duk kuka so.